A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu na takaitaccen bayani akan azumi, wanda ne Rabi'atu Abdulaziz tare da 'yar uwa muke gabatar muku da wannan shirin Allah ya yarda.
Amina Alhassan
Kamar da yadda kuka sani, a shirin da ya gabata mun yi magana ne akan azumi da kuma farillan azumi, wanda in Allah ya yarda a yau za mu yi bayani ne akan sunnonin azumi.
Na farko shine gaggauta buɗe baki. Wato gaggauta buɗe baki yana nufin shan ruwa ko cin abinci bayan tabbatar da faɗuwar rana. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutane ba su gushewa tare da alheri muddin suna gaggauta shan ruwa. Buhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. Kuma Anas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin sallan mangariba har sai ya sha ruwa, ko da da ɗan ruwa ne idan har aka yi sallan mangariba. Tirmizi ne ya ruwaito wannan hadisi.
Yana daga cikin sunnonin azumi wato yin addu'a kafin buɗe baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan har zai yi buɗe baki yana addu'a kamar haka: Dhahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Ma'ana shine kishin ruwa ya tafi, jijiyoyi sun jika, kuma lada ya tabbata insha Allah.
Yana daga cikin sunnonin azumi yin sahur. Sahur shine cin abinci ko abin sha kafin fitowar alfijir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bambancin azuminmu da na mutanen littafi, wato Yahudu da Nasara, shine sahur. Buhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. Da wannan ake son mutum ya sha ko da ruwa ne, sai dai fa idan har ya makara.
Haka ne. Yana daga cikin sunnonin azumi wato jinkirta sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ummata ba ta gushewa tana tare da alkhairi muddin tana gaggauta buɗe baki kuma tana jinkirta sahur. Imam Ahmad ne ya ruwaito. Amma ana so mutum ya gama abin da zai yi ya tafi masallaci a natse. Allah shine mafi sani. A nan zan iya cewa muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tare mu a darasi na gaba, ko kuma in ce a shiri na gaba, domin jin darasi na gaba da muke tattare muku da shi in Allah ya yarda. A nan muke cewa fi amanillah.